Wato shi irin wannan kisa ko kuma kisa a tsakanin yara gaba ɗaya mukan iya kiran shi na magana ce ta rashin tarbiyya. Duk yaron da zai aikata kisa yana matsayin yaron da ƙila ake kallon cewa a wannan zamanin matashi ne, amma dai bai kai can ba, ana kallon shi kamar ɗan shekara 30 abin da ya yi baya, kai tun daga shekara 40 ma har abin da ya baya, kai kisa ko ma wa zai aikata shi al'amari ne mai girma. Amma dai su wannan yara abin da yake sanyawa suna aikata kisa magana ce ta rashin tarbiyya, ba a yi musu tarbiyya ba, magana ta ilimi, ba a ɗauki nauyinsu ba, a ƙarfin a tattalin arziki iyayensu ba su yi sauke nauyin da yake kansu ba. So shi ya sanya suke tashi a mutanen da suna iya aikata irin wannan al'amari. Sannan idan muka kalli shi wancan kisan da kake magana na Kano da aka yi, ai wato kisa ne da ake kira kisa na fushi. So akwai wani gilli tsakanin waɗanda aka kashe ɗin ko kuma wacce aka zo kashewa tun asali, domin waɗanda aka kashe tare da ita 'ya'yanta su kamar collateral damage ne, ba su aka zo kashewa ba, ita aka zo kashewa. Amma kuma a tsarin kisan su, kamar yadda muka fahimta, shine duk wanda yake wuri idan sun zo aikata kisa to za su gama da shi ne. In suka tsara abin su babu koma baya baya, so duk wanda yake wurin za a haɗa da shi. So a nan wurin, bayan magana ta kasawar iyali wajen ba ma yaransu tarbiyya ta addini da kuma ɗaukan nauyinsu, so akwai magana kuma ta mu al'ummar gabaki ɗaya, irin tsarin rayuwar da muke yi. Muna yin rayuwa ce ta gaba gaɗi, muna yin rayuwa wacce take kowa yana yin abin da yake ya ga dama ba tare da ya yi tunanin me zai je ya dawo ba. Ba mu ɗaukan abu daidai iya abin da za mu iya taunawa. So wannan shine kuma shine kusan maganar da mutane da dama ba su so a yi. Bayan wannan kasawa ta al'umma da kuma rigima tamu ta rayuwa wace iri wadda take mai sarƙaƙiya, akwai magana ta gwamnati. Kasawar gwamnati wajen regulating ɗin al'amuran rayuwarmu. Kamar yadda na gaya maka cewa shi tsari na ci gaba da kowace ƙasa take yi, abin da ake kira development plans, wato ƙudiri ko kundi na ci gaba wanda ake bashi shekara 5, shekara 10 ko shekara 20, tunanin ga yadda muke so mu zama. So duk abubuwan da za su sa a samu wannan ci gaba a cikin al'umma za a kalle su, ta ya za a ɗabbaƙa su, ta ya za a ƙaddamar da su. Sannan duk abin da zai iya ba da matsala ko kuma ya ba da tangarɗa a cimma wannan buri ko muradai, to ya kamata a ɗauki mataki a kan shi. Wannan kuma ya haɗa hada zamantakewar al'umma, inda ya haɗa hada auratayya da kuma tarbiyyar yara da iliminsu, da kuma magana ta yadda za a nema masu mafita, ya za a yi su shiga ya zamto cewa suna da gurabu, suna da wuri, suna da inda za su dogara a cikin wannan tsari na ci gaba. Ta maganar tattalin arziki, su menene mafitarsu, wani tanadi aka yi masu. Muna da hukumar 'yan sanda, muna da hukumar customs. Wannan bai hana ba a cikin Kano yanzu, kanan da ake maganar ta, ko mu nan Katsina, akwai diloli na ƙwaya waɗanda ba ka iya ƙirga su. Kuma su waɗanda suke da alhakin abin mafi yawanci sun san da su, ko dai ƙila ana tunanin suna da wani ɗaurin gindi, ko kuma suna ba da cin hanci ana ƙyale su. Wannan ta bayyana ƙarara saboda ƙwayoyin nan dai ga su nan ana shan su, ana ganin mutane suna buguwa, ana ganin mutane suna buguwa sakamakon ƙwaya. So ko ka faɗa ko ka yarda ko baka yarda ba, shine akwai ƙwaya ana shigowa da ita. An hanyar da za a bi a gama a magance ta, gwamnati ita ta sani, kuma ita ya kamata a ce ta bi kuma ta tabbatar da an kauce ma wannan. Sannan magana fina-finai da kai, kallon fina-finai musamman na ƙasashen waje, hada mu ma waɗanda ake yi a cikin gida ɗin, musamman waɗansu series da ake yi, akwai fina-finan da bai kamata a ce gwamnati ta ƙyale masu shirya fina-finai suna yi sakaka ba, ko masu yin fassarar wannan na fina-finan ƙasashen waje suna yi, ana ba mutane suna kalla koya ne. So mutane exposure su da waɗannan, duk abin da mutum yake kalla, Abdurrahman, yau da gobe, musamman waɗancan yaran da ba su da lokacin zuwa makaranta, ba su da lokacin zuwa wurin sana'o'i, a'a, za su kalli wannan fina-finan kuma za su yi burin su yi wannan rayuwar, kuma suna jin haushin mutane kamar yadda na faɗa, saboda su an kasa musu a rayuwa. So definitely su ma za su kwafa menene ake yi idan ana jin haushin mutum, a bige shi, a kashe shi. So gaskiya ko shakka babu akwai alaƙa tsakanin fina-finai na ƙasashen waje, musamman waɗanda suke nuna waɗansu abubuwa na ɗaukan mataki na amfani da makami, da kuma namu na cikin gida na waɗanda su ma suke nuna wannan abun, da kuma rashin tarbiyyar su waɗannan yaran in an haɗa da maganar ƙwaya da suke sha. Malamai su ne ya kamata a haƙu, saboda su ne abin, kamar yadda Bahaushe yake cewa malamai magada annabawa.
So kasancewar al'umma masu bin addini, ko a nan ɓangaren arewaci kake, mafi yawanci mutum yana matsayin shi na musulmi yana bin addinin musulunci, ko mutum a kudanci kake, ko kuma waɗansu waɗanda suna arewar amma suna bin addini na kiristanci, babu wanda bai sani ba cewa malaman addini su ne suka san tanadin da Allah ya yi, kuma su ne ya kamata su gaya ma mutane ya ya kamata su yi zamantakewar su ta aure, me ya kamata su yi a aure, ya ya kamata su mu'amalanci iyalansu, ya ya kamata su mu'amalanci yaransu, shin menene haƙƙin wannan yaran a kansu, menene wanda in ba su yi ba ya zama tarko a kansu. So su ma iyaye kuma su ɗauki wannan huɗubar ta malamai. Mutum kowa ya sani, kamar yadda na ce, mu daina rayuwa ta gaba gadi, rayuwa ta ci barkatai. Kowa ya san cewa wane ne shi, menene shi, me zai iya, me zai iya ɗauka.